Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Mutane na wannan gida, muna muku fatan alkhairi da fatan kowa yana cikin ƙoshin lafiya. 'Yan uwa, yau ma mun zo muku da sirri na mallaka. Mun zo muku da laƙani na mallaka mujarrabi mai ƙarfin gaske da yardar Allah. Samari, albishirinku, wannan sirrin mallakar naku ne. Dukkan namiji saurayi da kake neman sirri na mallakar budurwa, to albishirinka, ga sirrin mallakar budurwa mujarrabi mai ƙarfin gaske da yardar Allah. Saboda wani saurayin za ka ga yana da budurwa, kana son budurwar nan taka, amma ita budurwar taka ba ta wani son ka, ba ta wani damu da kai ba. Tana jajja maka aji, tana jujjuya maka baya. Idan ka kira ta waya ma ba ta ɗauka, idan ka mata magana ta WhatsApp ma ba ta kula ka. To kai kuma kana son ta, ka kamu da son ta, amma ita kuma ba ta wani son ka. To in har kana so ka mallake budurwarka, in har kana so ka janyo hankalinta kanka, in har kana so ka jawo ra'ayinta izuwa gare ka, to ka yi amfani da wannan sirrin mallakar akan budurwar taka, za ka mallake ta. Za ta so ka, za ta ƙaunace ka, hankalinta da tunaninta da ra'ayinta zai dawo kanka in sha Allahu ta'ala. 'Yan uwa, ku danna mana subscribing, ku danna alamar ƙararrawa, sannan ku yi share, ku yi liking, saboda 'yan uwa su samu ganin wannan sirri, saboda su ma su amfana. Kuma ta yanda da zarar mun saki wani sirri ya riƙa zuwa muku kai tsaye in sha Allahu ta'ala. Kuma idan mutum yana neman wani ƙarin bayani, ko kuma idan mutum yana so za a yi masa wani aiki, to in sha Allahu zai iya tuntuɓar malam akan wannan lambar ta WhatsApp 08067013031. In sha Allahu duk wanda ya tuntuɓi malam akan wannan lambar ta WhatsApp, to zai samu malam da yardar Allah. Ɗan uwa, kamar yadda muka shaida muku, wannan sirri ne na mallaka. Dukkan namiji saurayi da kake da budurwa, kuma ka tabbata tsakaninka har ga Allah kana son wannan budurwar taka ne da aure, aurenta za ka yi. Amma kuma ita budurwar taka sai take nuna ma ba ta son ka, take nuna ma ba ta damu da kai ba. Tana jajja maka aji, tana jujjuya maka baya. In ka kira ta waya ma ba ta ɗauka. Idan ka je ƙofar gidansu ma ka aika sai ta ƙi zuwa. Ko idan ka mata magana ta WhatsApp ma sai ta ƙi sauraron ka. To kai kuma kana son ta, amma kuma ita tana nuna ma ba ta son ka. To in har kana so ka mallake budurwar taka, in har kana so ka janyo hankalinta kanka, in har kana so ka jawo ra'ayinta izuwa gare ka, in har kana so wannan budurwar taka ta so ka, ta ƙaunace ka, hankalinta ya dawo kanka, to ka yi amfani da wannan sirrin mallakar, za ka mallake budurwar taka, za ta so ka fiye da kowane namiji in sha Allahu ta'ala. Ko kuma a'a, kana soyayya da budurwar taka lafiya lafiya, sai wani wanda ya fi ka kuɗi ya zo ya nuna mata yana son ta, sai ta karkata kansa. To in har kana so ka dawo da hankalinta kanka, to ka yi amfani da wannan sirrin mallakar. Da wannan babban sirri ne na mallaka, babban laƙani ne na mallakar budurwa mai ƙarfin gaske bi iznillahi ta'ala. To shi wannan sirrin yanda ake yin sa shine, idan namiji saurayi kana so za ka yi wannan sirrin domin ka mallake budurwarka, to da farko dai za ka tanadi farar takarda, za ka tanadi tawada. Bayan ka tanade su, sai kuma ka tafi jeji. Idan ka je jejin nan, to sai ka ciro icen lalle. Idan ka ciro itacen lallen nan, to sai ka dawo gida. Bayan ka dawo gida, da ka ciro shi yana ɗanyen nan nasa, sai ka feƙe shi, sai ya zama alƙalami. Idan ka feƙe ya zama alƙalamin nan, to kamar yadda ka ga an yi wannan rubutun, kai ma haka za ka rubuta a jikin farar takarda. Dukkan abin da ka ga an rubuta nan, to kai ma haka za ka rubuta shi a jikin farar takarda, amma da itacen lalle. Bayan ka rubuta, za ka ga duk abin da ka ga an bubbuɗa nan, kai ma za ka buɗe shi. Za ka saka kai sunanka a sama, ita kuma budurwar taka za ka saka sunanta a ƙasa.
Kai sunanka a sama, sunan budurwar taka a ƙasa. Bayan ka saka, sai ka naɗe wannan takardar sai ta zama laya. Idan ta zama layan nan, to sai ka ajiye ta sai ƙarfe 1n dare yayi. Idan ƙarfe 1n daren nan yayi, sai ka tashi sai ka yi alwala. Bayan ka yi alwalan nan, to sai ka zo ka yi sallar nafila raka'a biyu. Raka'ar farko za ka karanta Fatiha, sai ka karanta Suratu Yasin. Raka'a ta biyu ma za ka karanta Fatiha, sai ka karanta Suratu Yasin. Bayan ka yi sallama, sai ka yi istighfari 100, la ilaha illallah 100, salatin annabi 100. Bayan ka yi, to sai ka ɗauko wannan layar sai ka ɗaura a saman carbinka. Bayan ka ɗaura, sai ka ɗaga hannayenka sama, sai ka faɗi "Ya Rab, Ya Rab, Ya Rab" sau uku. Bayan ka faɗa to sai ka ƙudurta niyya, sai ka faɗi "Ya Rabbi Allah, zan yi wuridin afaman yamshi sawiyan, afaman yamshi mukibban ala wajhihi ahada, amman yamshi sawiyan ila siratin mustaqim, afaman yamshi mukibban ala wajhihi ahada, amman yamshi sawiyan ila siratin mustaqim." To za ka yi shi 1111 kullum tsawon kwana 7. 1111 kullum tsawon kwana 7. Kuma duk lokacin da za ka yi, sai ka yi sallar nafila raka'a biyu, kuma kowace raka'a Suratu Yasin za ka karanta. A rana ta takwas za ka samo kaji guda uku manya, sai ka zo sai ka yanka, sai ka gasa, sai ka rabar wa almajirai sadaka. Ita kuma wannan layar sai ka je jikin randa ta ƙasa, sai ka toni rami sai ka binne ta. In dai ka yi wannan sirrin yadda muka faɗa maka nan, to budurwarka za ka ga yadda za ta nuna maka soyayya da ƙauna, za ta so ka fiye da kowane namiji in sha Allahu ta'ala.